Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 17 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa na ci gaba da ƙara himma wajen ci gaban ƙasa, inda ya bayyana cewa Najeriya na ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen ganin ta samu ɗaukaka. Shugaban ya bayyana hakan ne a jihar Ogun a yayin ƙaddamar da filin jirgin sama na kayayyaki da kuma jiragen sama biyu na kasuwanci don fitar da kaya da shigo da su don fitar wato domin bunƙasa tattalin arzikin jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce a shirye yake ya marawa dukkan wanda ya lashe tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Atiku ya kuma yi watsi da iƙirarin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na iya durƙusar da jam'iyyar ADC, yana mai cewa jam'iyyar na ci gaba da jan hankalin mambobinta a faɗin ƙasar nan. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu a Najeriya JAMB ta musanta wasu rahotanni da ake yaɗawa ta ɗage jarrabawar JAMB ta shekarar 2026, inda ta bayyana rahotannin a matsayin na ƙarya da yaudara. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Asabar, ta buƙaci masu rubuta jarrabawar a bana da sauran jama'a da su yi watsi da rahoton, inda ta jaddada cewa rahoton ba daga hukumar ya fito ba, a don haka mutane su yi watsi da shi. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a kisan wasu 'yan sanda uku a ƙaramar hukumar Danga wato Donga da ke jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da kakakinta wato ASP Victor ya fitar a ranar Asabar a Jalingo. Ya ce waɗanda ake zargi sun haɗa da Suleiman Abdullahi mai shekaru 30 da kuma Idris Ƙauri mai shekaru 33 daga ƙauyen Akete a ƙaramar hukumar Dango, inda ya ce an kama su ne bayan wani bincike da aka gudanar a kan harin da aka kai wa 'yan sanda a ƙaramar hukumar ta Dango a jihar. Rundunar Sojin Najeriya ta Operation Fansan Yamma ta yi watsi da rahotannin da ake yaɗawa an kai hari gidan Bishop Mitop Kuka da kuma cocin Katolika a Sokoto, inda ta bayyana iƙirarin a matsayin na ƙarya da yaudara. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Asabar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Laftanar Kanal Olaniyi Osoba, rundunar ta buƙaci mutane da su yi watsi da rahotannin da ba su da tushe balle makama. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tar nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.